Salamu alaikum. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ka manta ba kai mana subscribe ba, ko kuma sabon zuwa ne kai, don Allah ka daure ka danna subscribe kamar haka, sai ka danna alamar ƙararrawa kamar haka, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar mun ɗora bidiyo YouTube su fara sanar da kai. Salamu alaikum. Masu kallon, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau, abin da nake so in nuna muku, ko kun san ɓoyayyun code wanda za ku sa a wayarku wanda za ku hana kowa ya kira ku? Saboda haka abin da zan nuna muku kenan. Amma in ya kasance wannan shine ziyartar tashar nan nawa na farko, ko kuma ka manta ba kai mana subscribe ba, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all. Shi zai ba da dama da zarar na ɗora bidiyo a sanar da kai. Idan bidiyon ya burge kuma, ka danna mana like, sannan ka yi mana share, ka tura ma abokanku a social media gaba ɗaya. Akwai wani lokacin za ka ga cewa kana da uzuri, sannan wani zai dame ka da kira, kuma kai kana da abin da kake so ka yi a da wayan nan, amma kira zai dinga shigowa ta ko'ina. To ta yaya za ka yi? Dole akwai hanyoyi da dama wanda cewa za ka so ka ga cewa wannan kiran an daina kiranka. To saboda haka shi yasa na ga ya dace in nuna muku wasu code na sirri wanda za ku yi amfani da su domin ku dakatar da duk wani kira zai shigo har sai kun ga dama. Sannan wannan code ɗin masu sauƙi ne wanda kowa zai iya haɗa su ba tare da wani wahala ba. Abin da ake buƙata ka yi shine za ka zo ka shiga cikin dialer ɗinka, misali kamar haka. Idan ka shiga dialer ɗinka misali, sannan wannan code ɗin idan ka sa shi ba zai hana kai browsing, kai chatting, kai komai da wayanka ba, data komai da komai za ka yi amfani da shi, kuma kai za ka iya kiran kowa. Kai ne dai za ka hana kowa ya kira ka. In ka shiga dialer ɗinka, abin da za ka yi, za ka zo ka danna wannan misali one, sai ka danna star, sai ka zaɓi wasu lambobi, ka jera duk irin lambobin da kake so guda huɗu. Misali za ka zaɓi lambobin da kake so guda huɗu. To wannan saboda gwaji ne, bari in gwada muku wannan misali, wannan layin na tsakiya haka. Kun ga su? Na danna, sai ka danna hash, sai ka danna sending. To kun ga abin da ya ce? Sai ya ce "Call forwarding successful." To shikenan, yanzu ba wani kiran, ba wanda zai kira wannan layin. Za ka zaɓi layin biyu ne kuma za ka yi selecting layin, sai ka yi amfani da shi ka danna wannan code akan duk layin da kake so dai. To wani zai yi tunanin cewa to idan kuma hakan ta faru, ya za a iya fita daga wannan tsarin a ci gaba da kiran bayan ya gama yadda zai yi? Shi ma ba wani hanya ba ne mai sauƙi, hanya ne mai sauƙi. Za ka sake shigowa ciki, misali idan ka zo wannan kuma sai ka zo ka danna wannan. Kun gani? Da kun danna sai ka danna sending akan wannan layin da kai ma wannan abu. Kun ga abin da ya ce? "Call forwarding service has been disabled." Shikenan, ka fita daga wannan tsari. Saboda haka wannan shine abin da nake so in nuna muku. Idan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, ku yi mana share, ku tura ma abokanku a social media. Idan kuna da ƙarin bayani ko tambaya, to ku yi mana comment.